إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
بركة مرسادوا يو 25 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, wanda ya daidai da 4 ga watan 4 miladiya ta 2024, a tafsirinmu na wannan masallaci Masjid Imam Ahmad bin Hanbal a nan garin Gusau a jihar Zamfara. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya datar da mu ya karɓa mana ibadunmu. Muna cikin tafsirin suratul Nisa'i, mun kwana kan aya ta 130 a 127, za mu tashi kuma 128 insha Allah ta'ala. Malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ba da 35 ne za mu tashi ba?
Da 35 ko?
Da biyar, eh, ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu.
Haka ne ko? Ni ne kuskure ko? Tayyib. 135 ko? To bismillah.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره، إنكم إذا مثلهم، إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala yake ce muna ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum Aw alwalidaini wal aqrabina in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u alhawa an ta'dilu wa in talu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya ga magana akan abin da ya shafi haƙƙin zamantakewa na iyali da abin da suke ɗauke da shi na hukunce-hukunce, in ma zama in ma rabuwa, duka Allah subhanahu wa ta'ala bayyana mana. To tunda akwai buƙatar tausayawa da adalci da gaskiya, idan aka zo sulhu tsakanin mutane kowa ya bayyana gaskiyarsa. Kada ka zama mai ɓoye gaskiya ko da a kanka ne, balle a wani ɓangare da ka je sulhu tsakaninsu. Matsayinka na ɗan uwan mace ka ɓoye gaskiya ba daidai ba ne. Haka nan matsayinka na ɗan uwan miji ka ɓoye gaskiya ba daidai ba ne. In ba mu manta ba, Allah ya mana magana akan mataki guda huɗu idan mace mijinta yana samun matsala da ita. Wallahi takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Har Allah ta'ala ya ce in abu ya kira ya kicin kira fa ba'su hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma. Kaga yayin da aka zo kan wannan gabar ba buƙatar ɓoye gaskiya, kowa ya bayani na al'amarin da ya sani tsakanin miji da matarsa, tsakanin dangin miji su ba da gaskiya kan nan uwansu, dangin mata su ba da gaskiya kan nan uwansu. To Allah subhanahu wataala ya sake dawowa da ɓangaren miji yayin da ya samu matsala da matarsa. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha was-sulhu khair wa uhdirat al-anfus ash-shuh. To bayan da Allah ya gama wannan maganar ta alakar mace da mijinta da alakar miji da matarsa, sai Allah ta'ala ya zo mu mutane bayanin gama garin shaida da gaskiya da adalci a tsakaninsu. Allah ta'ala zai ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka ba da imani da gaskiya. An yi kira ga masu imani saboda darajarsu da fifikonsu da baiwar da Allah ya ba su da kuma buƙatar mai da hankali da sauraron hukuncin da za a faɗi. Shi yasa Allah yake ƙara maimaitawa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi zama masu imani, kuka ba da imani da gaskiya, kunu qawamina bil qist shuhada, ku zama tsayayyu a wajen ba da shaida da gaskiya, ku yi adalci a wajen ba da shaida da gaskiya. Ya ku masu imani, ku zama tsayayyu. Saboda me yasa Allah ya ce tsayayyu? Domin al'amarin da ke gaba yana da wahala. Idan ba an samu tsayayyen mutum ba, ba wanda zai iya ba da shaida a kansa, ba wanda zai iya tsayawa ya ba da shaida kan iyayensa idan ba su da gaskiya, ba wanda zai iya ƙarfin hali ya ba da shaida kan danginsa idan ba su da gaskiya. Shi yasa Allah ya san al'amarin mai nauyi ne, amma in ya kira masu imani to a guje masu imani suke amsa kiran Allah, a guje masu imani suke yadda su yi abin da Allah ta'ala ya ce su yi, ba sa nuku-nuku, ba sa kumbiya-kumbiya, kuma ba sa jin nauyin sauke duk abin da Allah ta'ala ce sauke. Shi yasa Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ku duba siyakin zancen, ya ku wanda suka zance masu imani. Kaga ba da kowane gama garin musulmi yake, sai mai imani na gaskiya. Kunu, ku kasance qawwamina, a tsaye kuke, bil qisti, a wajen ba da shaida gaskiya, shuhada, ku zama masu ba da gaskiya kan shaida. Ka duba yanda Allah ta'ala ya jera zancen, ya kira masu imani ya ce ku tsayu tsayin daka a wajen ba da shaida da gaskiya, kar ku zama mai masu kumbiya-kumbiya da ɓoye gaskiya a yayin da ta bayyana gare ku. Kun san gaskiya, kar ku ɓoye ta. Don me? Saboda waɗanda za a ɗaura ma nauyin ba da shaidar mutane ne waɗanda suke da ƙima da daraja a gare ka, ko kuma shaidar tana bayuwa zuwa ga salwanta da rayuwarsu ko hukunta su Ko ya masa wata hukuma ta musamman. Sai Allah ta'ala ce walau ala anfusikum, ko da ko shaidar akan ku ta fada, za a zartar ma da hukunci in ka ba da shaidar to ka bayar. Alamar imani ce wani, alamar kai mai imani ya zama wani ya kai ƙararka yayin da aka zo bayani kana da imani sai kai sauri ka ba da shaida a kanka. Ce to al'amarin nan na duniya ne gaba ɗaya, wane da yake ikirarin shi yake da haƙƙi a kaina gaskiya ne, kada ya tsaya wani shan wahalar nemo shaida ko rantsuwa ko ni ya sa ne rantse, ba wani abu. Abin da ya ce yana bi na gaskiya ne, yana bi ba wani abu, na yadda ko ba zalunta ta yi ba, gaskiya ya faɗa, da haka ga haƙƙinsa. Wane ya tuhumar ka akan ka ƙwace mai filinsa na waje kaza, wane ka ji tsoron Allah, ka faɗi gaskiya tsakaninka da shi duka duniya ne, wannan abin ba mai tafiya da shi lahira, faɗi gaskiya. Ya ce bai da shaida, bai da takarda, tsakaninka da Allah akwai haƙƙinsa a wajenka? Eh, tunda an ce in faɗi gaskiya, labarin na duniya ne gaba ɗaya, tsakanina da Allah wannan haƙƙi nashi ne ba na ba ne. Ka ba da gaskiya ko baka ba da shaida da gaskiya ba? Akan wa ka bayar? Akan ka, koda ko za ka rasa wannan abu. Ka ba da shaida kanka, koda ko za ta zama dalilin salwantar rayuwarka. Kamar yadda Ma'iz ya zo samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ka tsaye mun da haddi, na yi zina. Nabi sallallahu alaihi wasallam ce kana dan shan, kana shaye-shaye? Ya ce ba na shan komai, garan nake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya ɓangaren dama, ya sake bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, na yi zina, a tsayar mun da haddi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale, ya ce wannan bayar a kuɗin motsuwa kwakwalwarsa. Ya juya ɓangaren dama, to in yi sadaka, in karɓi sadaka ko in yi sadaka, wa zan ba? An ce in sadaka da su, to in ne sadaka su sun yi, to kai ma kana cin sadaka, kai ma kan sadaka, a zo zo zo, ai kada agaji, to zo ga kyauta, ai kada agaji cewa kan yi sadaka, to gashi na baka.
Dan agaji bai ci sadaka.
To Allah ya kiyaye yaro agaji. Ya sake juyawa ɓangaren bayansa, ya zai sake bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, na yi zina, a tsayar mun da haddi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya sake juya ɓangaren hagu, yana son da wannan ya gane abin da fa yake ikirari ba wa ƙaramin tashin hankali ba ne. Da haka ya zama cikin natsuwa, ya fahimci illar abin da yake yi, wala Allah ko damuwa ce ta mai yawa, shi yasa zai ki faɗin haka. Ya sake zagayawa ya fitar da Annabi sallallahu alaihi wasallam karo na huɗu, ya ce ya Rasulullah, a tsaye mun da haddi, na yi zina. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai shin ka san me ake ce zina? Faɗa min me zina. Ita shine namiji ya sadu da mace turmi da taɓarya. Ka san menene haddi? Yace haddi shine idan mutum ya taɓa aure yayi zina a jefe shi. Ka san me kake kira a kanka? Yace ya Rasulullah, ina so a jefe ni ne saboda na yi zina. To yanzu ya tsaye da shaida nawa? Hudu. Al-iqraru sayyidul adilla. Duk wanda ya kirarin abu, yayi confess din abu, ya ce yes, I commit the suicide ko I commit the sin, to ya tabbatar maka wannan criminality din. Babu abin da ya rage sai mai tsayar mai da haddi. In abin da ya shafi bulala ne, a mai bulala. Matashi ya yi zina, ya zo ce ma alƙali kai na yi zina. Alƙali ya ce ai babu shaida, ce kai na yi zina. Ai ba shaida, ce kai na yi. Alƙali ce ai babu shaida, ce kai na yi. Sau nawa ya bari? To ya tabbata yanzu ya yi zina, akwai shaida huɗu kenan da ya tabbatar ma kansa. Shine walau ala anfusikum, ko da kan ku ne shaida ta kama ku tsayar. Amma ba wanda kuma ke tilasta ma dole sai ka zo ka faɗi cewa na yi laifi. Duk laifin da kai in ka iya neman gafara Allah ka nema tsakaninka da shi. Shurahabil ibn Hasana Gwamna ne da Sayyidina Umar ya dashi a cikin ummal ɗinsa, cikin rundunar yaƙi, yayin da suka je wani gari wanda mata a arha suke, zina ba ta da wahala, sai ya ce ma rundunar yaƙinsa, to kun gani yanzu mun baro garin da muke tsanani akan mata, mun zo garin da babu tsanani akan mata, kuma yaƙi ya kawo mu, duk wanda ya yi zina ya zo ya gaya mana don mu tsaye mai da haddi. Sai na Umar ce wai hak sakilat ka ummak, ya ce tir da wannan abu da kake yi, ya za a yi mutum ya ji Allah ya ruba mai asiri kuma kai ka zo ya nemi ya tona maka asiri wajenka? Ya za a yi mutum Allah ya ruba mai asiri kuma kai kana zaune ka ce wai zo tona maka asiri? Ai idan mutum Allah bai sa a gan shi ba, kuma babu dalilin da yasa ana neman shaida da zai kafa ma kansa, ba hujja ya zo ya ce na yi kaza. Ƙarfin imanin sa ne kawai zai iya bayyana cewa na yi kaza, ai mun haddi, na yi kaza, ina neman fatawa. Amma idan ba haka ba, in ka yi abin ka ɓoye, to kar ka zo ka ce dole ka tona kanka asiri. Kai istighfari, ka nemi gafar Allah, kai niyyar ko ba ƙara koma ba, kai nadama, Allah sai ya bi maka. Kun fahimta? Amma idan aka zo ana itirafin abu, ana tuhumar ka da abu, to imaninka ne zai iya sa ka ce eh gaskiya ne na yi, walau ala anfusikum, ko da kan kawunan ku ne ku tsaye da haddi, a ku tsaye da shaida cewa gaskiya ne, ni ne ban da gaskiya, na yi ka a tsaye mun da haddi ko a ɓata mai yaƙinsa. Wani asar yana cewa mutum mai imani shi ne zai aikata laifi kuma ya zai ce na yi, kamar yadda ayar ta nuna muna, ya ayyuha allazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum. Ku tsaye da shaida ta Allah ko da kan ku ne, awil walidaini, ko da shaida ta shafi babanka ne ko mamarka ko babanka da mamanka. Shaida ake nema ka bayar akan babanka ya yi laifi, baya da gaskiya, ya ci haƙƙin wani, ya zo yana rantsa-rantsa cewa babu wannan mu'amala tsakana da wani, ban san shi ba, ba mu taɓa hulɗar kasuwanci ba, ko kuma mun yi amma babu kuɗin ga kaina. Sai mutum ya ce a'a malakai tsoron Allah, in ɗanka zai tsoron Allah a gabansa muka yi, ko shi ya rubuta ya sani, ya sani. To a nan kotu za ta iya kiran ɗan tunda an ce shi ne shaida. Kai mai tuhumar kuɗi akan wannan bawan Allah, waye shaida kai? Ɗansa. Ɗanka ne shaidarsa, ɗansa ne shaidar ka, eh ƙwarai, ai ya san an yi, to a kira ɗansa. To yayin da aka kira ɗan, a iya imanin ɗan kar ya zo ya goyan babansa baya. In ya goyan babansa baya ba da imani, saboda bai zama daga cikin wanda Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina lillahi bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum aw al walidayn. Babanka ne, taimakon sa zaka yi, ka zo ka tsaya gaban alƙali ka ce eh assalamu alaikum mai shari'a, cewa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, me ake nema gare ni? Wannan yana cewa ka san alaka da ke tsakaninsa da babanka da mahaifinka, cewa akwai kuɗinsa a wajen mahaifinka, mahaifinka ya ce babu, kai ne za ka warware mana gaskiya, shin wannan yana bin mahaifinka kuɗi ko mahaifinsa? In ka buɗe baki zaka ce ma alƙali to assalamu alaikum mai girma mai shari'a, wannan ya yi hulɗar kasuwanci da babana kuma akwai kuɗin sa hannun babana, ni shaida ne. Wannan shine iya imaninka, kuma ita ce cikakkiyar ƙauna da kake babanka. Yayin da ka ɓoye ka ce babu, ba bin babanka kuɗi, ka zalunci babanka, ka ci amanarsa, ka ingiza shi zuwa shiga wuta. Da da ya je lahira wallahi zai biya, wallahi zai biya. In ya taimakon babanka, ka taimake shi ka raba shi da bala'in duniya, ka raba shi da bala'in duniya kafin a je bala'in lahira, wanda babu kuɗin da zai iya kwatar kansa da su a lahira. Yau ma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ka taimaki babanka, ka ce eh babana ne bai da gaskiya, mama ta ce ba ta da gaskiya, a kwato mu wannan haƙƙinsa a ba su.
Saboda yanzu mahaifinka ko mahaifinka su ne azzalimai, ya ake taimako azzalimi? Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa unsur akhaka zaliman aw mazlum, ka taimaki dan uwanka wanda ya zalunci ko wanda aka zalunta. Suka ce ya Rasulullah, mun san wanda aka zalunta ya za mu taimake shi, mu kwato mai haƙinsa. Shi kuma zalimi ya za mu taimake zalimi kuma? Sai ce ku hana shi zalunci. Babanka ya zalunci wani, hana babanka zalunci, a kwato ma wancan haƙƙinsa a bashi. Walau ala awul walidaini, ko da ku iyayenku. Kar ka je ka dinga zama lauyan babanka, ka hana gaskiya gudu, ka ƙi faɗin gaskiya kan abin da babanka ya yi zalunci, ya yi cuta a kansa, ko abin da mahaifiyarka ta yi zalunci ko ta yi cuta a kansa. Kar ka ɓoye, in ka haka baka taimake su ba, ka faɗi gaskiya. Babanka ya yi abin da koda zai iya kaiwa ga salwantar rayuwarsa, ka yi haƙuri a zubar da jinin babanka ya barranta ga Allah, sama da ka ɓoye babanka ya kashe wani da gangan kuma ka ce ba babanka ba ne ya yi wannan kisa ɗin ba. Ka faɗi gaskiya ya kai ɗan uwa, a kashe babanka a matsayin haddi ya tsira gaban Allah, sama da ta tashi gaban Allah ana tuhumarsa da jini na mumini da ya kashe. Wannan ba ƙaramin mai imani ba ne zai wannan. Shi yasa Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka ji masu imani, kunu ku kasance qawwamina bil qist shuhada, tsayayyu tsakaninku da Allah wajen ba da shaida. Duk da Allah ke kiran ka ga magana qawwamina, kuna masu tsayuwa bil qist da adalci da shaida ta gaskiya, lillahi kuma saboda Allah, saboda Allah, shuhada lillah, ku ba da shaida saboda Allah, walau ala anfusikum, ko da akan kawunan ku ne. Sai aka fara da kanka, za a iya zubar da jininka saboda shaida ka ta ba da gaskiyar abin da ya faru. Awul walidaini, ko iyayenka ne, ka ba da shaida ta gaskiya kansu, ko da zai kama zubar da jininsu. Wal aqrabina, da ƴan uwanka, danginka. Dan uwanka yayi zalunci, dan uwanka ya cuta, dan uwanka ya shiga haƙin wani, kai tsaye ka ba da shaida. Eh, dan uwana ne baya da gaskiya, a kwatan mu wancan haƙƙin sa wajen dan uwana, saboda ya taimaki dan uwana, a raba shi da haƙƙin lahira, a raba shi da haƙƙin lahira. In kai shiru ka zalunci dan uwanka, in kai shiru ka zalunci mahaifanka, in kai shiru ka zalunci kanka. Dukkanin malaman mazahib sun yi tsaye galibin ɗinsu a kan cewa ɗa baya ba da shaida kan mahaifinsa, ɗa baya ba da shaida a kan mahaifinsa. Haka yake a malikiya da wasu daga cikin mazahib da suke da wannan ra'ayi. Ma ƙur'ani kuma ya saba ma wannan ra'ayi. Ƙur'ani ya saba. Allah ta'ala ce wal aul walidai, ko da iyayenka ka ba da shaida kansu yayin da suka zalunci wani. Waɗansu fuqaha suka ce ba ka zama shaidan babanka wajen ƙwatan mai haƙƙi ne. Babanka yana bin wani kuɗi, ina shaida? Ya ce ɗana. To nan suka ce shi ne ba za ka ɗaushe da kawai, saboda babanka ake so a yi favorin a ƙwatan mai haƙƙinsa. Amma yayin da ya zalunci, to nassin hadisi da nassin aya sun nuna ka yi tsaye a gas babanka, a ƙwatan ma wanda ba babanka ba haƙƙinsa akan babanka. Kun gane bambancin? Da haka ko da za ga wani faqihi ya ce ai malaman fiqh sun ce ɗa baya ba da shaida kan babansa, to ba irin wannan matsalar ba, sai dai wata matsalar. Saboda Allah ne ce ɗa ya bayar akan babansa. Idan ɗa ya yi kisan kai, kada uba ya ɓoye shi, ya bayyana gaskiya, ce ga yanan shi ne ya yi abin nan da ake tuhumarsa. A ji a yi binciken adalci, saboda shi ma wancan da aka ce ɗa ne, iyayensa suna son sa, kar ka ɓoye naka, domin ka ɓoye naka ko ba naka ka ɓoye ba, Allah ya tsine maka. La'ana Allahu man awa muhdithan, Allah ya tsine ma duk wanda ya ba mu mai laifi kariya.
Ya ba mai laifi ƙofa. Ana tuhumar mutum ka ɓoye shi, kace ba shi ba ne. Ana tuhumar sa kace a ai baya garin lokacin da aka yi abun, ko ka bashi kuɗin mota kake bar garin ne sauri saboda za a zo a fara bincike. Ki sauri ka bar garin nan dan yana naka ko ɗanka ko ɗan uwanka, ka ƙyale shi, hukuncin Allah ya tsaya kansa. In ba haka ba ka mai jinkirin ya ce rayuwa ne ya je tare da azaba a lahira. Lokacin da Ma'iz ya ba da shaida a kansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata da ba mahaukaci ba ne, ya tabbata da cewa babu abin da ya sha na maye da hankalinsa, cewa ya je a jefe shi. An je jifarsa ya kama gudu, sabai suka karasa shi. Nabi sallallahu alaihi wasallam suka dawo wajen sa ya ce yaya? Suka ce muna jiba ya gudu. Ce dan me ba ku ƙyale shi ba? Dan me ba ku ƙyale shi ba? Suka ce ya Rasulullahi, shi ba ya ce ya zan har su gudu. To me ake jira shi? Ghamidiyya aka zo da ciki wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tace ya Rasulullahi, tsaye mun da haddi, na yi zina. Annabi sallallahu alaihi wasallam je ki haifi. Ta haife ta dawo, ce je ki yayi. Ta yayi ta dawo, da yana cin gurasa a hannunsa. Yace ina yan wanta? Ce ga su gaji ku karɓi dan. Yace a kimtsa ta, a gyara ta, daure mata jikinta, hijabinta da jalbab ɗinta duk a gyara mata, kar a je jiba ta yi mata zafi ta kama kubce-kubce tana bayyana tsaraicinta, a gyara mata jikinta. Aka jefe ta, aka birne ta. Sabai suka suna ta magana, dan Allah ka duba, ki je ki abu Allah riba maki asiri, ki zo kina tuna wa kanki asiri, menene haka? Nabi sallallahu alaihi wasallam cewa wallahi ta yi tubar da dukkan mutanen Madina za a raba musu ila wasi'atu, da wannan tubar ta ishe su. Kaga imani ne za mutum ya zo ba da shaida kansa kuma ya san za a kashe shi. Kun fahimta? Da haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah cikin duk mu'amalar da za mu yi. Wani bai da inda zai iya kwato maka kansa haƙƙinsa sai in mu ne muka bayyana gaskiya al'amari da kanmu, sannan haƙƙin zai iya fita, kuma sai mu je mu ɓoye saboda mun san baya da shaida, bai da mai iya tsaya masa ya bayyana gaskiyar abin da ya faru. Wannan Allah yana gargaɗin mu a kai, domin mutum yana tanda kansa makamashin wuta ne kafin ya ji lahira. Kai hankali da haƙƙin mutane, kai hankali da haƙƙin mutane. Haƙƙin mutum yana iya hana ka shiga aljanna. Za ka iya zuwa da sallah da ƙiyamun laili da hajji da azumi da tilawa da da'awa da ake alkhairi da zumunci, kana ganin za ka shiga aljanna, haƙƙin mutane ya hana ka shiga aljanna. Bashi ya hana ka shiga aljanna. Ko mai jihadi ne sai ka za ka shiga aljanna, ka yi jihadi, sai akwai bashin mutane a kan ka tsaya, ba kai ba aljanna. In bashi bala'i, bashi azabar kabari yake haifarwa. Nabi sallallahu alaihi wasallam a farkon musulunci da ya zo sallah maga ce ana bin dan uwanku bashi, in suka ce sai ce ku yi dan uwanku sallah, ni bana ma wanda yake bi bashi sallah. Daga baya ne rahamarsa ta ƙara yalwatuwa ga bayi, sai a samu wanda zai ɗauke bashi. Ce ya Rasulullah alayya, na ɗauke mai bashi. Abu Darda ko Abu Qatada da ya ɗauke mai wani bashi. Bayan wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaya labarin bashi? Ka biya? Ce har yanzu dai ban biya ba ya Rasulullah. Yace ku dan uwanka bai gushe ba cikin azabar Allah ba har yanzu. Yana Nana mai azaba kabarin sa. Sai da je sauke bashin da sauri ya dace ya Rasulullah na sauke bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu ne ya kada ga mai azaba. Ma dama na bin dan uwanka bashi, ku yi tsaitsayin daka ku biya mai bashin sa kafin ya mutu. Haƙƙin da ake bin dan uwanku ku biya, in ba haka ba azaba ce. Allah tsare mu. In yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima. In wannan wanda ake bi bashi ko wanda ake nema tsaye da gaskiya a kansa, in mawadaci ne ko talaka ne, to ku je ku ba da gaskiya shaida kansu. Allah ne majibinci lamarin. A da idan mutum yana da arziki sai a je a dinga bashi kariya saboda yana da kuɗi. In wannan talaka ne sai a je a dinga tausaya mai, a ƙi faɗin gaskiya kan saboda talaka ne, sai a ƙi faɗin gaskiya.
A ji a cuci mutane a ce ba ka ganin talaka ne, a tausaya mai, ba ka ganin mai kuɗi ne, a girmama shi, kana tona mai asiri. Allah ta'ala zai ce a hirɗinku, in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima. In ma mai kuɗi ne kuna ganin girmansa, ko talaka ne kuna tausayinsa, Allah ne ta'ala majibinci lamarinsu, ku je ku ba da shaidar gaskiya kawai a kansu, ku ƙyale su. Allah zai jibinci lamarin kowa. Mai kuɗi a yi ƙarya, a ji a ba shi kariya, talaka ana tausayinsa kada ya sha wahala, a ƙi faɗin gaskiya kansa, a ji a kare shi. Duk wannan ba daidai ba ne. Wa in talu aw tu'ridu fa inna Allah kana ma ta'maluna khabira. Allah ta'ala ce in kuka juya gaskiyar lamari ko kuka juya baya kuka ki barin gaskiya, to ku sani cewa lalle hakika Allah ya kasance mai ilimi ne kuma mai ba da labari ne akan abin da kuke boyewa na gaskiya. Da haka mu tsoron Allah, mu faɗi gaskiya kan kowaye, kar ka ji tsoro. Wala ya khafuna lawmata la'ib, masu imani ba su tsoron zargin mai zargi. Dan ka faɗi gaskiya kan abokinka ya ce yanzu a cewa ne babu amana kenan, ce to sai me? Sai me? Na faɗi gaskiyar sai me? Me yasa ka zalunci mutane? In ba ka za faɗi gaskiya me yasa kai cuta? To ka faɗi gaskiya, ba abin da zai faru. Kar ku ji tsoron zargin mai zargi, ku tsaye da gaskiya ko da ku akan iyayenku ne ji Allah, ko akan kawunanku ne. Allah ya ba mu ikon tsaye da gaskiya. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka ba da imani da gaskiya, ku yi imani in ji Allah. Ka duba siyakin Qur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi, ya ku masu imani ku yi imani da Allah wa rasulihi da manzansa, wal kitabin ladhi nazzala ala rasulihi, ku yi imani da kuma littafin da aka saka manzo, wal kitabin ladhi anzala min qabl, da littafin da aka saukar kafin zuwan annabin nan, sauran manzanni da suka gushi, abubuwan da aka sauka musu duk ku yi imani da su. Wa man yakfur billahi, duk wanda ya kafirce ma Allah, wa mala'ikati da mala'ikunsa, wa kutubihi da littattafansa, wa rusulihi da manzanninsa gaba ɗaya, wal yawmil akhiri da ranar ƙarshe, ranar sakamako, faqad dalla dalalan ba'idan, tabbas ya bata bata mabayyaniya. Ka duba gani, bata mai nisa, dalalan ba'ida, bata mai nisa. Allah ya kira mutane da abin da suka siffantu da shi, kai ka ce ba imanin gare su, amma Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, aminu billahi wa rasuli, kun imani da Allah da manzonsa. Kamar yadda ya ga mu annabi, ya ayyuhan nabi taqillaha wa la tu'il kafirin wal munafiqin. Ya kai annabi, ka ji tsoron Allah. Annabi yana tsoron Allah, amma Allah ta'ala ce mai ɗaki jin tsoron Allah. Wannan gargaɗi ne ga muminai cewa ku zama masu imani a duk inda kuke. Imanin naku da aka kira ku da shi, ba ku zama masu imani ba har sai kun imanin ku ya haɗa abubuwa guda shidan nan. Aminu billahi, ku yi imani da Allah, wa rasulihi da manzansa, wal kitabin lazi nazzala ala rasulihi, da littafin da Allah ya saukar ma annabinsa manzansa, wal kitabin lazi anzala min qabl, da littafin tafan da aka saukar kafin annabi. Me wannan ke nufi? Karka ce ka yi imani da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma ka imani da annabi Isa, ka imani da Annabi Musa, Annabi Ibrahim. A'a, ba za ka taɓa zama musulmi ba sai ka imani da waɗancan gaba ɗaya. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Sai ka imani da manzanni baki ɗaya, imaninka da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cika.
Me yasa kake ce ma kafirai kafirai? Dan ba su imani da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Ba Yahudi ya da Annabi Musa, ya ki imani da Annabi Isa, ya ki imani da Annabi Muhammad, kace mai kafiri. Ba Nasare ya ki imani da Annabi Musa, ya imani da Annabi Isa, ya ki imani da Annabi Muhammad, kace mai kafiri. To kai in kai imani da Annabi Muhammad, kai ki imani da Annabi Musa, Annabi Isa, me ya kamata ce ma? Ba kai imani da waɗancan manzannin ba. Shi yasa Allah ta'ala ya haɗa mana su. Kaga ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi, sai ce wal kitabil ladzi anzala min qabl, littafan da aka saukar gabanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To da basiyagin wa man yakfur billahi, duk wanda ya kafirce wa Allah, wa mala'ikati, da mala'ikunsa. Kaga a can baya ba a kawo ma mala'ika din ba, amma yanzu wajen kafircewar sai ya kama mala'ika, dan ka sani cewa yana cikin abin da ake buƙata ka imani da shi, ko da ba ga maka shi ba a baya. Kun fahimta? Wal mala'ikati, da mala'ikunsa, domin a bakara mun karanta wannan, Allah na ƙyale wasu abubuwan saboda ya faɗe su a baya. Kun fahimta? A bakara mun karanta wannan iman da mala'iku da Jibril da Mika'ila wajibi ne. Wanda bai imani da su ba, Allah ta'ala ce kafiri. To duk mala'ikun Allah, wa mala'ikati ya ce a nan, jam'i ne na mala'iku, sai ka imani da su. Dan wani ya imani da ɓangare, bai imani da ɓangare na mala'iku. Sannan wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi wa kutubihi, da littattafansa an hada maka na Annabi sallallahu alaihi wasallam da na sauran annabawa jam'i, wa rusulihi, da manzanninsa. Can naka annabin kai imani da shi, to yanzu an ce kai imani da duka gaba ɗaya. Sannan me? Wal yawmil akhir, kai imani da ranar alkiyama, cewa komin ba daɗe komin ba jimawa akwai ran da kowa zai bar duniya, akwai ran da kowa zai koma zuwa gawa ga Allah subhanahu wataala, akwai ran da kowa zai tafi, ba tsayawa, tafiya za a yi, ko ka shirya ko baka shirya ba, ko kana faɗake ko kana bacci, tafiya za ka yi. Me ake buƙata ga musulmi? Kyakkyawan shiri. Shi ba mai imani in mutuwa ta zo baya kuce-kuce, miƙa wuya yake, ce lokaci ya yi, to alhamdulillah. Kar ka taɓa tsoron mutuwa. In kana tsoron mutuwa ba ka yi imani da Allah ba. Amma in ka yi imani da Allah, Allah ya ce ka yi imani da za ka mutu. Kuma ya gaya ma kullu nafsin za'iqatul maut, aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. To me kake tsoro? Me kake tsoro? Abinda ake buƙata kullum ka zama cikin shiri, ka zama mai imani da Allah, ka daina saba ma Allah iya iyawarka. Tana zuwa ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shikenan. Ai an baka dama kai aiki, ba wanda aka hana ma damar aiki, ba wanda aka zalunta. Kana rayuwa, duk wanda ga tabargaza ya san ba daidai ce, wallahi ba wanda bai sani ba, babu. Kai da kake yin daidai, ai kai ka san daidai kake. Ya zaka ce shigo da yake tabargaza ba daidai ke, bai san ba daidai ke? Ai an kira kowa an ce ka bauta ma Allah, ya ki, ya bi son zuciyarsa. To ya zaka da shi? Walqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun ulaika kal anami. To ya zaka yi dabba? Bal ma Allah ce sun fi dabbobin bata. Wuta ce wallahi, sai Allah cika ta. Ai da gangan mutane suke inadi suke bin Allah, dangan mutane suke shigantaka, dangan mutane suke saba ma Allah, ba wanda kuskure ba ne. Sun sani cewa su bi Allah, su bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shigantaka ce kawai. Allah ya ce bawa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. To me waye bai san gaskiya ba? Waye zai ce bai gane wannan gaskiya ba ce, bai gane wannan ƙarya ba ce?
Tashaba al'amru alaina. Waye zai faɗi haka? Duk wanda gani ya sani, ba wanda bai labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ke duniya ji labarin musulunci. An san kuma shi annabin aka turo shi aiki ake da shi. Duk annabin da ya zo na sharar wani annabin da ya wuce shi. To dan me za ki bin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Dan me za ku da kiyayya gare shi? Ai da gangan ne, ba kuskure ba ne. Ta kai Allah ya tashi kama ku, kuma ba kan kuskure zai kama ku ba. Bisa sani zai kama ku. Inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Allah ya tsare mu. Da haka sai Allah ta'ala ce menene?
Innal ladina
Innal ladzina amanu wa summa kafaru.
Thumma kafaru.
Innal ladzina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zadu kufran lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Wanda suka kasance sun yi imani sai suka kafirci, suka sake imani, suka sake kafircewa, suka ƙara kafirci akan kafircinsu, lam yakun Allahu liyaghfira lahum, har abada Allah ba zai gafarta musu, har abada Allah ba zai gafarta musu, wala liyahdiyahum sabila. Allah kuma ba zai cire da hanya madaidaiciya. Mutum yana musulunci ya bari ya koma kafirci, da kafirci ya bari ya sake da musulunci, daga ne ƙara koma kafirci, yana koma ce kai ni za ga musulunci, duk iyayena musulmai ne, kakanni na musulmai ne, na yi musulunci nan na bari, ni za ga. To wannan azabar da Allah zai mai bayar kaɗan bacci, bayar kaɗan bacci, yayi ya bari, yayi ya bari, yayi ya bari. Allah yana son istiqama. Innal menene summa innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wani waje kuma tatanazzalu alaihim al malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi al anfus wa talazzu al a'yun. Daka abin da Allah baya so shine wasa da addini. Allah baya son wasa da addini. In ka da imani tsaya kai ta ƙara imaninka, tsaya kai ta ƙara imani, amma kar ka dinga yi kana fita, ka fita can ka koma can, kar ka yi haka. Ka shiga wannan addinin ka fita, ka koma wancan addinin ka fita, ka shiga wannan, Allah baya son haka. Ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fis silmi kaffa wa la tattabi'u khutuwati shaytan. In kana wasa da addini Allah baya kaunarka. Ko siyasa ce, zai a ce maka wani ɗan siyasa ne na gidi bai taɓa canza jam'iyya ba, su ne NPDP na amana don bai taɓa canza jam'iyya ba. Ko ba ga wani duk wanda ba ɗan PDP ba ya taɓa canza jam'iyya ba ga wani daga APP zuwa ANPP zuwa APC zuwa can zuwa nan zuwa nan, sai a ce ba da kan munafikin ɗan siyasa ne. Sai in ka bi wani bayar tabbas son kansa gare shi, in ya gaba ta bulle mai ba koma zai koma ta jam'iyya. Kaga mutane sun sa shakka kanka, ba su yi da kai saboda kai muzabzabi ne bai na zalika, ba ka da tabbas, yau kayan nan gobe kayan can. To haka addini kar ka zama da tabbas. Innal ladzina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zadu kufran lam yakun Allahu liyaghfir lahum wala liyahdiyahum sabila. Allah ba zai gafarta musu kuma zai dora su akan hanya madaidaiciya ba. Bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima. Su waye masu irin wannan abin? Su yi nan, su yi can, su yi nan, su yi nan, sai Allah ya ga masu su ne munafikai. Yace bashiril munafiqina, kai ma mushrika wannan munafikai gargaɗi na bishara na azaba mai kuna, mai tsanani, mai kuna. Allazina yattakhizuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin, wanda suke jibintar lamarin kafirai koma bayan mu'minai. Ayabtaguna indahum al-izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Suna neman ta ɗaukaka ne a wajen su, bayan ɗaukaka kuma tana wajen Allah gaba ɗaya. Daukakar duniya da daukakar lahira duk suna wajen Allah. Me kake nema wajen mutane? Me za su yi maka? Me yasa kake son haɗin kan mutane akan zalunci? Me yasa kake neman kwarjinin mutane akan cuta? Me yasa kake neman su ga girman ka bayan kai macuci ne, azzalimi? Ku tsoron Allah, ku kama Allah, ku kyala wani duk wanda ba Allah ba.
Ku jibinci lamarin mu'minai, kar ka jibinci lamarin kafirai. Sai mu je ce maka ai abokan hulɗa na ne. Eh, in banda lalacewa da tambadewa ta musulmi, wai kafiri ya mutu, kafiri ya mutu, kana musulmi ka je jana'izarsa wai ka fashe da kuka, kana musulmi tsohon sarki, in banda munafurci, shugaba na ƙungiyar addini ta Najeriya, halifan Tijjaniya gaba ɗaya, saboda tsabar munafurci ka je ka fashe da kuka wai kafiri ya mutu, ina ma da kai ne ka mutu wai shi ya rayu. Wani ne munafurci ne? Me kake nema bayan ƙasa? Wani kuɗi ne Allah bai baka ba? Wacce ɗaukaka kake nema yanzu a bayan ƙasa? In banda tsatsa da datti na munafurci a cikin zuci, kana kuka kan kabarin kafiri, an zo ana taro, wai ina ma kai ka mutu shi ya rayu, saboda ƴan uwan taka da ke tsakaninka da kai da shi. Wani ne lalacewa ne, wani ne koma baya ne wannan. Da iliminka, ko ba malami kake ba, ka dan gane addini ko yake, kana kuka a gaban arna ya mutu dan ya taimake ka, an kore ka, sarki ya baka jirgi, an ɗauki iyalinka, ya baka gidan zama, da musuluncinka da imaninka, kana kuka kafir ya mutu. To me amfa? To ka mutun kai ma, ka bi zuciya ka mutu, ka bi zuciya ka mutu. Wani irin munafurci ne wannan da koma baya. Shi yasa radicals ɗin ku yi hankali su, ku yi hankali duk wani ɗan boko da yana kama kun tunani a cikin musulunci. Ya yi magana ce ai Allah bai hana mu hulɗa da su ba, sai aka ce kai kuka don sun mutu, sai aka ce kai burin kai ka mutu shi ya rayu. Shi ban yi rayu ba addini ke taimaka kai, ko ba komai za ka yi sallah, mun yi da sallarka. Wani ne lalacewa ne ka fashe da kuka, arna ma sun tashi ba su yi kuka ba, kai ne za ka zo gana kuka. To ba mu sani ba ko kukan da kake yi a kona abin da in ba kai kukan ba za a tausaya maka ba, mu sani ba. Daidai ba ne, ba daidai ba ne wannan. Kai musulmi Allah baka izza, ayabtaguna indahum al-izzatu, kana neman ɗauka ne a wajensu, fa innal izzata lillahi jami'a, izza tana wajen Allah gaba ɗayanta. Kuskure ne wannan abu, ba daidai ba ne wallahi. Mu daina wannan abu, mu daina mudahana. Ni bana munafurci. Duk wanda yake arni arni kawai, in za mu hulɗa a tsaya kana arni na musulmi, eh kana arnin kai na musulmi na. Zancen ka mutu in je cocin ku wallahi ba zan in ma addu'a wallahi ba zan kuɗi ya damu da kai ka mutu shikenan, ba wani abu. Da in na mutu me zai kai ga makabarta waje na? Addu'ar musulmi nake buƙata ba ta ka.
وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
To gashi Allah ya faɗa wa ma du'aul kafirina, duk bautar za su bata ce, duk abin da kafiri zai bata shi ba kafiri ba zai gane komai sai ya musulunta. Kawai kawai ya musulunta, in ba zai musulunta bai je ya tara kasa. Allah kare mu. Wa qad nazzala alaikum, Allah ci ku ji ku saurara, dan me kuke rikar kafirai majibinta lamarin ku bar mu'minai bayan an saukar muku da littafi. Wa qad nazzala alaikum fil kitabi, bayan an faɗa muku a littafi, an idza sami'tum ayatullahi yukfaru biha wa yustahzu biha fala taqudu mahum hatta yaqudu fi hadithin ghairi. In kun ji suna izgilanci ko suna karetawa da ayar Allah, ku tashi ku bar wajen, sai da sun canza zance sun dawo wani zancen ba wannan ba. In sun canza zance shi kenan ku dawo ku ce wa hulɗa da su. Amma ma da maka gana izgilanci ana raina addini, kar kai hulɗa da wannan mutane, munafurci. Allah ce innakum idan mithluhum, in kun zauna ka ci gaba irin wannan da su, to da ku da su dan juma ne dan juma, uwar ku ɗaya uwan ku ɗaya, dukkan ku munafikai ne. Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Tabbas Allah sai ya haɗa munafikai da kafirai a cikin jahannama saboda aikin su irin ɗaya ne gaba ɗayan su. Munafiki, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Za mu karanta. Suna can ƙarƙashin wuta, matakin ƙarshe na wuta su.
To kake dai ai wani compromise da kai, a haɗa kai a cuci addini, a haɗa kai wai kafiri ɗan amana, a ina ɗan waye kafiri amana ne? Waye kafiri amana? Ka duba lalacewar wani limami a Jos, ana kashe musulmai, shi ya ɓoye kafirai sama 200 a gidansa, har Amerika sai ta ba shi kyauta. Shi wai shi mutum musulmin kirki ne, mu ne na banza, mu da muke zabba su. Shi an na kirki da yake ɓoye suna kashe musulmanmu. Kai akwai lalacewar da musulmi zai ba mu kafiri mafaka a Jos, ka ce mai musulmin kirki ɓoye liman. Lomiyo lomiyo ne. Ya za a yi liman ka ɓoye samar arni 200 gidanka, su kuma suna ta suna kashe musulmai yan wanka. Har ka zo ana hira da kai a BBC, ana baka kyaututtuka, har aje a baka kyauta a matakin Najeriya gaba ɗaya. An baka OON, Ordinary Member of Nigeria, saboda ka ba ma kafirai mafaka. Wani kafiri ya taɓa ba musulmi mafaka ga an girma shi a Najeriya. In yaskhafukum yakun lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i wa waddu la takfurun. Lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawm al-qiyamati yafsilu bainakum. Ku yi hankali kafirai, wallahi ba ƙaunar ku suke ba, ba sa ƙaunar ku. Allah ne ce ba su ƙaunace ku ba, ba ta yadda kuma za a canza wannan hukunci. Kafiri sunansa kafiri, musulmi sunansa musulmi. Allah bai hana ku ci ne kai da su ba. In ba su yaƙe ku ba ku yi hula da su. La yanhakum Allahu an allazina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Ba inda aka ce ka zalunci kafiri, amma babu inda aka ce kuma ka fifita shi akan mumini. Babu. Kafiri kafiri ne kawai. Waje zuwa.
الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Na'am, Allah ta'ala, to kafin nan muna tunatar da waqful walidain gata da muke ma iyayenmu naira 1000 duk ƙarshen wata. Allah ya ba mu ikon ci gaba da taimaka musu. Jaiz Bank ne account ɗin masallaci Imam Ahmad bin Hanbal suna account, lambar account 0010966800, lambar wayan masallaci kuma 09162227026. Allah ta'ala ce allazina tarabbasuna bikum fa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum wa in kana lil kafirin nasibun qalu alam nastahwiz alaykum wa namna'akum min al-mu'minin fallahu yahkumu bainakum yawm al-qiyamah wa lan yaj'ala Allahu lil kafirin 'ala al-mu'minina sabila. Munafikai Allah ta'ala ce wanda suke muku zaman daku, allazina tarabbasuna bikum, wanda suke zaman daku gare ku ku mu'minai, fa in kana lakum fath, in kuka yaki kafirai ku samu nasara, sai su ce muku qalu alam nakum ma'akum, ashe ba tare da ku muke ba, ai mu ma musulmai ne, mu ma mu'minai ne, da haka a ba mu tamu ganima, ai tare da ku muke, ku ba mu namu. Munafikai ne ba. Wa in kana lil kafirin nasibun, in kuma kafirai suka samu wani kaso, Suka kwaci ganimar musulmai, suka kakkama musulmai da yawa, sai su dawo wajen kafirai su ce qalu alam nastahwiz alaikum wa namna'akum minal mu'minin, ashe ba muna tare da ku ba, ba mu muke daga muka ba, in ba banci mun danne muku su ba za ku samu nasara kan musulman? Ai tare da ku muke, ku ba mu na muka so, ai muna tare da ku. Kajin munafikai ko ina suna nan, shine muzabzabi ne da Allah ya faɗi a gaba. Fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah, Allah zai muku hukunci a gobe al-qiyama. Walan yaj'al Allahu lil kafirin al mu'minin sabila, Allah bai taɓa ba da nasara ga kafiri akan musulmi ba. Ko da shi musulmai su ne madaukaka akan kafirai, kafirai su ne makaskanta akan musulmai. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, lalle munafikai suna yaudara Allah, suna Allah yaudara, Allah kuma yana sakan yawa da mafi girman yaudarar da suke masa. Wa idza qamu ila salati qamu kusala, in suka tashi zuwa sallah zaka sun tashi na masu kasala da mutuwar jiki, ba sa sallah da wuri, sai gab da faduwar rana yana zaune yana kallon rana, kamar da zuwa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga ya sauri yayi arwala, ya ce kai rana ta faɗi ban yi sallah ba, sai Allahu akbar, wala yazkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah sai dai kadan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum, sallallahu alaihi wasallam. Wallahi kaga na yi sa na gama sallah. Munafiki, Allah baya son sallarka. Wala yazkuruna Allah illa qalila, ba sa ambata Allah sai kadan. Da sun tashi ibada daga laƙai laƙai ba sa. Mumini ana son zai ibada a ga ƙarfi da jin daɗin ibada a tare da kai. Kana ibada kana jin daɗi. Yanzu wa ke jin haushin azumi in ba munafiki ba? Ba ma shiga ban ɗaki mu sha ruwa, ba ma shiga fridge mu ɗan sha rago soɓon jiya, ba ma zuwa mu ɗan ci abin da ya rage. A'a, mun ji tsoron Allah mun kame, ko muna jin daɗi muna ibada. Allah ne umurce mu, lada muke samu. Wai wani imani ya kai kana kallon kayan daɗi a kan tebur ƙarfe 6:40 ka yi shiru kana kallon su, da 41 kana kallo, da 42 kana kallo, da 43 kana ta Allahu akbar saura ka azumi, da 44 sai ka ci Allahu akbar bismillah zaɓar zama'u wabtallatil uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. In ba imani ba me wannan? Ka gode ma Allah da yake musulmi. Ba gata da Allah zai ma a duniya sama da yake da musulmi. Allah alhamdulillah ala ni'matil islam.
الحمد لله.
Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah wallahi. Wani yana nan yanzu baya azumi, yana jin bakin ciki, baya azumi saboda mene? Rashin lafiya. Kaga wata mace yanzu a kwana 10 nan ta tsani kanta, ta shiga cikin kunci, ga kwanakin falala, ga jini ya zo mata, duk ta damu. Imani ne wannan, imani ne wallahi, wallahi imani. Allah ka ƙara mana imani.
آمين.
Muzabzabina baina zalika, munafikai ne, ba sa nan ba sa can, ka gansa nan ka gansa a can. La ilaha ula'i ba sa can wajen, wa la ilaha ula'i ko ba sa nan ɓangaren, ga su nan baina baina. Wa man yudlillahu falan tajid lahu sabila, duk wanda Allah ya batar shi ba za ka samu hanya ba, mafita ba. Muzabzabina baina zalika, yau suna nan gobe suna can. Munafiki ke. Eh, wani yana cewa wai Imam Shafi na cewa in ka ga wanda kake tare da shi a wajen makiyinka, ya ce wallahi sun daɗe tare, ba yau ba ne ya koma, dama tare su jannabi. Munafika ka kawai ke yi. Munafikai ne suke shiga musulunci, so suna ɗaukar asirin musulmi suna gaya maka kafirai. To ta yaya Allah ba zai tsine waɗannan mutane ya kona su ba, saboda suna ɗaukar sirrin musulmi suna kai makafirai? Ka yi hankali, kar ka yadda ka gaya makafiri sirrin musulmai, ko me alaƙa da shi, kar ka yadda, kar ka yadda. Kana ɗan sanda, an baka garin arni da bindiga, wani musulmi ya kashe shi, kul kar kashe musulmi. Ɗaya haƙuri lokacin kafiri yayi. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واحم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.